ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga wata na uku, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Ramadan a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan majalisa mai albarka. Matashiyar karatunmu a yau, aya ta 16 na ga sura mai albarka, Suratul Ra'd. Fadar Allah madaukakin sarki, "Qul man rabbus samawati wal ard."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل.
نعم.
فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Hasbuk. A jiya mun karanci aya ta 15 na waga sura mai albarka. Ayar ta nuna mana girman ƙudurar Ubangiji da muka yi bayani. Ta kuma nuna mana cancantar Allah na a yi masa sujada. Ayar ta nuna mana sujada nau'i ne daga cikin ibadu da Allah ya lizimte mu da su. Girman ƙudurin Ubangiji da ke cikin ga aya mai albarka da muka karanci a jiya, kasancewan dukkan halittu na sammai da ƙasa suna yi masa sujada. Sai muka yi bayanin nau'in halittu da ke cikin sammai da ƙasa. Da farko akwai halittu masu motsi. Masu motsin kuma sun kasu kashi biyu, mu'minai da waɗanda ba mu'minai ba. Masu motsi daga cikin halittun Ubangiji na sammai da ƙasa akwai mala'iku da aljanu da mutane. Su suka kasu kasho biyu, kaso na farko mu'minai, na biyu kuma waɗanda ba mu'minai ba. Muka yi bayanin irin nau'in sujadan mu'minai, muka kuma yi bayanin nau'in sujada na waɗanda ba mu'minai ba. Sai kaso na biyu daga cikin halittun Ubangiji su ne halittu waɗanda ba su da hankali, kamar misali rana da wata, duwatsu da kuma itace. Duk waɗannan suna daga cikin halittun Ubangiji waɗanda ba su da hankali. To kamin mu soma karatu, ga wata 'yar ƙaramar jarrabawa dangane da karatun jiya. Sujadan halittu masu hankali ya yake kasancewa? Aiwa. Kaskantar da kai, a'a. Sujadan halittu masu hankali. Eh, ya, wato wani ɓangaren abin nan amsan da ka bayar na ciki. Sujadan halittu, aiwa. Eh, natsuwa. Eh, abin da ka bayar daidai ne, amma akwai ɗaya kuma. Eh, a oga ita ce ma tambaya mai sauƙi cikin tambayoyi. Halittu masu hankali. To sai in ce akwai suna da muka ba wa'annan halittu sujadan da suke yi, as-sujudu shar'i. Aiwa, yanda muke ibada na mu kafa goshi a ƙasa, mu shimfiɗa gabbai bakwai a ƙasa. In za ka yi sallah ita kake yi, in ka yi tilawa ka kai ga ayar sujada, irin wannan sujada kake yi. Mun gane wannan? Jamil. Halittu waɗanda ba su da hankali, Ubangiji ya ce dukkansu baki ɗaya suna mai sujada. Duk abin da ka samu a doron ƙasa ko abin da ka ji daga cikin halittun Ubangiji wanda ka sani da wanda baka sani ba, Ubangiji ya ce wannan halitta tana mai sujada. To yanzu sai muka zo kan halittan da ba su da hankali, tuddai, duwatsu, ya suka yi wa Allah sujada? Waje iya gane wannan? Eh, ruwa, inuwa. Ubangiji ya yi bayanin inuwa daban, su karan kansu suna yi wa Allah sujada, inuwarsu kuma na yi wa Allah sujada. Yanzu tambayan da muke yi, su karan kansu dutsi, tuddai, ya suke yi wa Allah sujada? Jamil jiddan. Wato hai'an da Ubangiji ya halice su a haka suke mai sujada. Tambaya ta ƙarshe, kafiri Ubangiji ya ce yana mai sujada, don girman Allah kafirin gidanku ka taɓa kai sujada? To ya yake sujada? Amma Ubangiji ya tabbatar mana da cewa kafirai mushrikai suna sujada.
Jamil, wato zuwansu a duniya, halin kasancewansu ko zuwansu a duniya, wato sallamawa ne ga Ubangiji. Wannan ne Ubangiji ya ɗauki a matsayin sujadar da suke mai. Ina fata an gane. In ya zauna, wato duk abin da ya rinjaye shi a doron ƙasa wani nau'i ne na sujada da yake wa Allah. Muka ba da misalin rashin, wato ciwon kai. Daga lokacin da kafiri ya ciwon kai, wato wani nau'i ne na sujada. Ciwon ciki wani nau'i ne na sujada, saboda me? Rinjayi ne a kansa. Ubangiji ya rinjaye shi da ciwon kai, ya sallamar, to nau'i ne na sujada. An rinjaye shi da ciwon ciki, wato wani nau'i ne, ya sallamar, to wani nau'i ne na sujada da yake wa Allah. Mun fahimci wannan? To tun daga farkon ayan, to ko kuwa farkon suran, haka Ubangiji ya dunga tafiya da mu tiriyan tiriyan, yana nuna mana girman kuduran, wato kuduransa. To ayan da za mu karanci a yau, wato Ubangiji ya ba mu karatu ne tun daga farkon suran. Muna tafiya sannu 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 sai muka zo nan wuri. Yanzu Ubangiji zai mana jarrabawa. Jarrabawa wato a nan Ubangiji ke yi, yake cewa, wato aya ta farko, karanto mana ita muji.
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Jamil. Qul man rabbus samawati wal ard. A can baya Ubangiji ya karantar da mu wato halittan sammai, yake cewa Allahu alladhi rafa'a as-samawati.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Ya nuna mana cewa Allahu, shi Allah, rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha, shine mahalicin sammai, kuma ya halicce su ne ta hanyar ɗaga su a sama ba tare da ginshiƙai ba. Wannan karatu ne da ya bayar domin ya nuna mana fawansa da ƙuduransa. A nan da ya zo sai yake jarrabawa, yana ba da jarrabawa, ya ce manzan Allah, ya Rasulallah, kai musu tambaya da cewa man rabbus samawati, wane ne ubangijin sammai? Ya riga ya karantar a baya, yanzu yake jarrabawa. Ya ce ka tambayi mushrikai da ke gabanka, wane ne ubangijin sammai? Ai a baya da ya karantar ya nuna ƙuduransa da kuma iyawansa da ƙwarewansa na wato tsaye da sammai ba tare da ginshiƙai ba. To yanzu ya kamata a yi jarrabawa a ga wanda zai ci wannan jarrabawa. Shine yake cewa manzon Allah, ka ce da su wane ne ubangijin sammai, wa ya halicce su? Kamar cewa ake yi, wa ya tsaye da su a inda suke ba tare da ginshiƙai ba? Wa ya halicci ƙasa, wato wata saman wata? Wa ya halicci sammai wata saman wata? Malaman tafsiri suka ce manzon Allah kai musu wannan tambaya. Wannan shine wato umarnin da Ubangiji ya baka. Idan kai musu tambaya, ɗayan biyu ne: ko su ba da amshi akan tambayar da kai musu, ko su ƙi badawa. Idan kai musu tambaya wa ya halicci sammai da ƙasa, ko su ce Allahu, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa. Duk yanda ka ƙi Allah, duk yanda ka ƙi manzon Allah, ka yi kaɗan ka ce ubanka shi ya halicci sama. Baka isa ka ce ubanka ya halicci ƙasa ba. Dole, ala tilas, dole ka ce Allah shine mahaliccin sammai. In ma ka ƙi, ba wai don baka sani ba ne. To shine Allah ya ce idan sun ce da kai Allahu, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, to ka tabbatar da haka, kana kuma mai cewa, kana mai akkadawa akan wato amshin da suka bayar da cewa kulillah, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa. Idan suka ba da amshin, ka ƙara ƙarfafawa da cewa Allahu, Allah. Su za su ce da kai Allah ne, kai ma ɗin ka ce wato Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, saboda ya ƙara ƙarfafa wannan ƙudura ta Ubangiji, saboda ya ƙara shiga a ƙwaƙwalen mutane su ƙara gamsuwa, ko sun sallamar su yi masa ibada, ko sun sallamar wato su bauta masa.
ko sun sallamar su ɗayanta shi da ibada. Shine Allah ke cewa qulillah, qul, sa'annan ka ce da su, afattakhadhtum min dunillahi awliya, wai ashe kuna da sanayyan haka kuka rabu da shi Allah, ba ku bi shi ba, kuka rabu da shi Allah, ba ku ɗayanta shi da ibada ba, kuka rabu da shi Allah, ba ku yi imani da shi ba, kuka je kuka riƙi min dunihi auliya, wasu allolin kuma bayansa, kuka je kuka riƙi ababen bauta koma bayan Allah, duk da kasancewanku kuna da sanayyar cewa wato mai girman ƙudura ne, shi ya halicci sammai da ƙasa da kuke ƙarƙashin sammai, shi ya halicci ƙasa da kuke a doronta. Me ya kamata ku yi? Ai ba ku yi makanku adalci ba. Idan kuna da wannan ilimi sai ku rabu da shi, ku je kuna bautawa wato wasu koma bayansa. Sai ya ce me? La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Su wa'annan ababen bauta da kuke bautawa ba sa iya amfanar da kansu, ba sa iya cutar da kansu. Kamar cewa yake da su, ballantana su amfanar da ku, ballantana su cutar da ku. Me mutum ke so a rayuwarsa? Amfani. Me mutum ke ji wa tsoro a rayuwarsa? A cutar da shi. To ba za su iya amfanar da kansu ba, ba za su iya cutar da kansu ba, ballantana su amfanar da ku ko su cutar da ku. Kamar cewa ake yi da su, idan kun san haka to kenan ba sa cancanta a bauta musu, ba su cancanci a sarrafa musu ibada ba. Kul, har ila yau ya Rasulallah, ka ce da su, hal yastawi al'a'ma wal basir? Kul hal yastawi al'a'ma, wai shin makaho na daidaituwa da mai gani? Mai ilimi yana daidaituwa da jahili? Am hal tastawi dhulumatu wan nur? Ko ka ce da su, duhu na daidai da haske? A'a. Kamar cewa ake yi da manzon Allah, ka ce da su, wato kafirci da musulunci na daidaituwa? A'a. Imani da shirka na daidaituwa? A'a. Sunna da bid'a na daidaituwa? A'a. Har abada ba sa daidaituwa. Ka buga musu wa'annan misali, saboda da dama daga cikin mutane ta hanyar misalai suke gane karatu. Mun karanci wannan a baya. Sai yake ci gaba da cewa, am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqi. Ko shin su mushrikai sun sanya wa Ubangiji shuraka, wato kishiyoyi ne, ababen bauta, khalaqu ka khalqi, wa'annan ababen bauta nasu sun yi halitta irin halittan da Ubangiji yayi. Fatashabaha al-khalqu alaihim, sai abinda suka halici da abinda Ubangiji ya halitta sai suka cuɗanya da junansu, sai suka rasa gane me su suka halitta, me Ubangiji ya halitta, menene halittan Ubangiji, menene tasu. Haka ɗin al'amarin ke faruwa. A sanadiyar haka sai suka manta da Ubangiji, suka je suna bautawa abinda suka halitta. Wai shin abinda suke bautawa suna da halittansu na daban, Ubangiji na da halittansa na daban, haka ɗin ke faruwa. Suka rasa gane wato mahalicin gaskiya, suka je suka bautawa mahalici wato na ƙaryan. Haka ɗin na faruwa ne a doron ƙasa. Suka yi ɓatan basira, suka bar Ubangiji, suka je suna bautawa koma bayan Allah. Kulillah, kulillahu khaliqu kulli shay. Idan kai musu wannan tambaya, babu amsan da za su bayar, sai dai kawai su zura maka idanu zugun suna kallon ka, saboda Abinda ka wato shimfiɗan da kai musu ko ɗaya babu, ba abin da ke faruwa na wannan. To saboda haka dole su yi zugum suna kallon ka a wannan lokaci, ka ce da su Allahu, shi Allah, khaliqu kulli shay, shine mahalicin dukkan komai. Babu wani mai halitta sai Allah. Wa huwa al-wahid, kuma shine kadaitacce, al-qahhar, mai tilastawa. Dole ka yadda ala tilas da abinda Ubangiji ya so, ba abinda kai ka so ba. Ko ka so abinda Ubangiji ya so, shi zai faru. Ko ka ƙi abinda Ubangiji ya so, to abinda Ubangiji ya son shi zai faru, ba abinda kai ka so ba. Wannan aya aya ce mai girman gaske, saboda me? Tana ishara ne zuwa ga mafi girma daga cikin halittun Ubangiji, sammai da ƙasa. Saboda haka Ubangiji ya ba da muhimmanci akan wannan ishara, sai ya sa wato ya bijiro da irin wa'innan tambaya masu tarin yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato a cikin Alƙur'ani Ubangiji ya bijiro da irin wannan wato a cikin surori masu tarin yawa. Fara da sura ta farko a cikin suratul Ra'ad.
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Na'am.
قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Kuma can a cikin suratul Isra.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Sake dawowa a cikin suratul Kahf.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها.
Na'am.
لقد قلنا إذا شططا.
Kaga ire-iren wa'annan ayoyi kusan ayoyi 14 a Alƙur'ani mai girma da Ubangiji ke gadara da su, yake nuna mana girman ƙuduransa na halittar sammai da ƙasa. Amma da ya dawo akan halittar bil'adama, a baya can ya nuna mana cewa halittar sammai da ƙasa sun fi girman halittar mutane.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ayoyin da suka zo suka yi bayanin halittar bil'adama wato ala wajhil ijmal, ayoyi ne da ba su wuce ayoyi guda huɗu ba. Wannan ma kawai ya ishe mu lalle gane girman ƙuduran wato halittan Ubangiji, musamman sammai da ƙasa. Sai dai halittan bil'adama, Ubangiji a wasu ayoyin sai da ya ba da bayanai dalla-dalla, daki-daki, tun daga gudan jini, wato tun daga mani, digon mani, zuwa ga gudan jini, zuwa ga wato abin nan kammalan halitta, zuwa ga fitan mutum daga cikin jatumarsa. Ubangiji ya ba da wa'annan wato abin nan tafasil kuma a cikin wasu ayoyi. To jimillan wa'annan ayoyi da ayoyi da suka zo a jumlace, idan ka gama wato idan ka harhaɗa su, sai ka samu adadin wa'annan ayoyi na halittar bil'adama wato suna da yawa da tarin gaske. Ina fata an gane. Dawowa wato akan surar da muke kai, sai Allah ya ci gaba da cewa anzala minas sama'i ma'a.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها.
Na'am.
فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Na farko kenan, dakata nan. Ita wagga aya, Ubangiji na kwatanta mana, wato yana buga mana misali ne. Misalai ne guda biyu Ubangiji ya zo da su, ya bijiro da su a cikin wagga aya mai girma da daraja. Misali na farko shine iya inda alaran mai karanto. Ubangiji ya ce, "Anzala minas sama'i ma'a." Shi Ubangiji mai girma da daraja, mai ƙudura na wato aiwatar da abin da ya so ya ga dama kuma a lokacin da ya so ya ga dama. To ya so ɗin ya kuma ga dama, anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama. Fasalat audiya, ko da ruwa ya sauko ya malalo wato a doron ƙasa, sai aka samu ƙwazazzabai, magudan ruwa sun cike da ruwa. Magudan ruwa mai girma sai ka same shi ya cika da ruwa, ruwa na gudu. Matsakaicin wato magudan ruwa sai a same shi gwargwado abin da ya samu na ruwa cike, shi ma yana gudu. Sai magudan ruwa, wato magudanan ruwa ƙanana, su ma ɗin za ka same su cike da ruwa, ruwa na gudana. Magudan ruwa iri nawa kenan? Sai ya ce, wato, bi ƙadariha ɗin nan da Ubangiji ke faɗa cewa fasalat, sai ruwa suka gudana, wato audiya a cikin wato magudan ruwa, sai ya ce bi ƙadariha, gwargwadon girman magudan ruwan, gwargwadon abin da ya cika na ruwa a cikin magudan ruwan. Yanzu idan ka karkasa su gida uku, za ka samu manyan kwazazzabai da ruwa ke gudana, sai masu bi musu matsakaita, sai 'yan ƙanana. To dukkansu baki ɗaya idan suka cike aka malalo da ruwa, suka cika da ruwa, ruwa na gudana. Me ke faruwa? Sai Allah ya ce, "Fahtamala sailu zabadar rabiya." Sai ka samu wato kumfa, su wa'annan ƙazazzabai magudan ruwa, sai ka same su cike da kumfa. Kumfan rabiya za ka same su sama, ruwa na gudu ga kumfa sama. Wa ya taɓa ganin irin wannan? Akwai su mana ko ina. Duk inda ka samu magudan ruwa za ka samu wannan. To wanda bai taɓa gani ba, daga ranar da aka yi ruwa sosai, ya je tsaya bakin magudan ruwa saboda ya ɗauki aya. Ba wai fira ake mana kawai ba, a'a, an so ka gane karatun, ka gane darasin. Sai Ubangiji ya ce, wa'annan magudan ruwa za a same su cike da kumfa, kumfan kuma na sama. Misali na farko kenan. Yayin da aka zubo da ruwa, magudan ruwa sun cika, ruwa na gudana. Wato magudan ruwa sun cika, ruwa na gudana. Wannan misali na farko kenan, ka riƙe. Sauran misali na biyu, mai Allah ya ce?
ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Na'am.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Na'am.
فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Na'am. Saboda ƙurewar lokaci, a nan za mu dasa aya. Abinda muka karanci na daidai, Allah ya karɓa ya sanya mana a mizani, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Yanzu abinda za mu riƙe, misali na farko da Allah ya buga mana a cikin wa'annan misalai guda biyu. Misalin ruwa da ke gudana cike da kumfa a sama. Misali na biyu na nan tafe gobe idan Allah ya kai mu. Amin.
Suka samu rashi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Tambaya kamar yadda kuka ji ta. Idan aka yi rasuwa, shari'ar musulunci ta shar'anta wa 'yan uwa musulmi a je a halarci jana'izar wannan mai rasuwa. Mutumin da ya je jana'iza, ya halarci gidan mutuwa, ya halarci wurin sallar gawa, ya halarci biso, to lalle kai ya rabauta da babban lada, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar. To shi wannan ya riga ya gama aikinsa. Wanda bai samu zuwa ba, yana da kyau ya yi tattaki ya je gidan rasuwan, ya gaida su, ya taya su baƙin ciki na wasu ɗan mintoci, na wasu sa'o'i, sa'annan ya tashi ya ƙarasa. Shi ma ɗin ya yi abin da ya dace. Wannan abin da yi ita ake cewa ta'aziyya. Amma idan aka samu uzuri, mutum bai iya ya kai nan wurin ba, sai ya ɗauki waya ya yi kira, ya gaida su, ya nuna musu baƙin ciki na abin da ke faruwa, ya kuma taya su wannan baƙin ciki, ya yi wa mamaci addu'a, shi ma ɗin ya yi ta'aziyya. Amma sai mutane dai sun kasu kaso iri daban-daban, akwai masu fahimta, akwai marasa fahimta. A wannan munasaba akan samu wasu daga cikin mutane da za su ribaci wannan dama su haifar da mummunar gaba tsakaninsu da wannan wanda ya kira domin ya gabatar da ta'aziyya. Kowa ya san da wa yake mu'amala, gwargwadon ƙarfin alakanka da wanda aka yi wa rasuwa, gwargwadon rawan da za ka taka na wato gabatar da ta'aziyya. Idan alakanku na da ƙarfi, kai masa a waya, ka ƙoƙarta ka samu lokaci, ka samu dama ka kai gidan ka kuma gaida shi. To kaga ka gama yanke masa hanzari, ka kuma yanke masa hujja wato a kanka. In ba haka kai ba, za ka haifar da mummunar gaba da rashin jituwa idan ya kasance shi sahibin naka wanda aka yi wa rasuwa wato ba mai fahimta ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah. An dai bayanin fitan da jama'ar majalisi suka yi domin rabon abinci a ƙauyuka. Wato wai ranar da aka yi a yau da ranar da aka sha a cikin wannan fita ya sa da dama daga cikin ma'aikata, 'yan uwa, agaji da makamancinsu, wato masu sarrafa abincin zuwa ga mabukata, sun gaji, sun ci wuya. A wannan munasaba ya halatta su sha ruwa su sauke wannan azumi? Sai mu ce a'a, ai Ubangiji ya ba su wato capacity da power na ɗaukan wannan wahala. Babu abin da ya rage musu sai wato ɗaukan haƙuri zuwa lokacin shan ruwa. Kuma alhamdulillah gashi Allah ya kawo mu lokacin shan ruwa. Allah ya sa kan yawa kowa da alkhairi. Na.